أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake kaddara haɗo mu a yau, wanda yau muna ranar Litinin, 6 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. A don ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani, muna nan cikin Suratul Baqara, kuma a jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 172, haka ne ko? Yau za mu tashi aya ta 173. Bismillah, Malam Hamza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, kadai ya haramta maku mushe, waddama da kuma jini, wa lahmal khinzir da kuma lama al khinzir, ma'ana nama alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka kira sunan wani wanda ba Ubangiji subhanahu wata'ala ba a wajen yanka. Faman turra ghaira baghin, Allah ya ce wanda ya matsu ba tare da yin zalunci ba, wala adin ko kuma tsallake iyaka, fala ithma alaihi, babu laihi akan shi. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. A wagga ayar wata sabuwar magana ce kuma Allah subhanahu wata'ala ya kawo a nan wurin, bayan can an ce an halatta mamu daɗaɗan abubuwa, yanzu kuma sai aka bujuro da wannan a nuna mamu kaɗan da ko kuma na ce abin a nuna mamu abubuwan da aka haramta mamu. Kai, wanga abu naku yaƙi. Ko sai an mana su ka roƙi iyalai kai. Inna ma harrama alaikumul maitata. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kawo adatul hasr, wanda wannan ana kawo ta domin a nuna takaicewa abu, kama bayani ne cewa iya abin da aka haramta muku ga sunan wurin, aka taƙaice abin da aka haramta mana shine inna ma harrama alaikumul maitata. Ayar da ta gabata ce mamu aka yi kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka arzika ku. To mai tambaya yana iya yi tambaya ya ce wa'annan abubuwa ne daɗaɗa waɗanda Allah ya halatta mu? To shi kuma a ce za a ma bayanin ababen da aka halatta maka ba su ƙirguwa. Yanzu a ce duk abin da yake halal ne a zano shi bai ƙirguwa, amma haramun tana ƙirguwa, amma halal ba ta ƙirguwa saboda tausayin Allah da kuma rahamar Allah zuwa gare mu. Shi yasa nan da aka ce inna ma harrama alaikumul maitata, kamar yanzu a baka miye at-tayyibata din da aka arzuta ku da su, waɗanda Allah ya arzuta mu, wa'annan irin at-tayyibata ne waɗanda aka halatta mana. To yanzu babu yadda za a yi makano at-tayyibata din da aka halatta mana Sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo su ta wata siga daban, ta wani salon zance daban, ba tare da a ce an haramta muku kaza an ko kuma an halatta muku kaza, an halatta muku kaza ba. A'a, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya zo da wata siga. In ba ku manta ba, bara mun ce duk abin da yake at-tayyib ne to halal ne, ba abin da zai ɗauka suna at-tayyib ya zama haram. Shi yasa ya ce yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu lahum wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Kenan duk at-tayyib halal ne, ba inda za a samu a ce wanga abin at-tayyib ne kuma ya zama haram. Daga ka ce haramun ne, to babu sunan at-tayyib gare, sai na sunan al-khabis. To a nan sai Ubangiji subhanahu wata'ala yana son ya nuna mamu ababen da aka halatta mamu, sai aka kawo su ta sigar bari a zano abubuwan da aka haramta mamu. Domin kamar yadda muka ce, abubuwan da aka halatta suna da yawa. Shi yasa da Allah ya tashi bayani sai ya ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Bai ce wa qad fassala lakum ma ahalla alaikum. A Allah subhanahu wataala bai kawo wannan ba, sai ya ce wa qad fassala lakum ma harrama, ba wa qad fassala lakum ma ahalla ba. Ma'ana Allah ya ce na riga na muku bayani dalla dalla abin da na haramta muku, amma Allah bai ce ya man bayani dalla dalla ba kan abin da ya halatta muku, domin abin da ya halatta din ba ya iya lissahe su. Amma yanzu kai sai ka ɗauka an ce kaza haram ne, an ce kaza haram ne, an ce kaza. Kenan duk abin da ba a zano maka ba ya shiga cikin at-tayyib. Inda ya shiga cikin at-tayyib ya zama halal. Shine yadda Allah subhanahu wataala ya kawo wannan salon zancen. Inna ma harrama alaikum al-maitata. Harrama, at-tahrim suka ce al-manu, hani. Kenan inna ma harrama alaikum al-maita, sai ka ce ma'ana Allah ya haramta muku mushi. Kenan ma'ana Allah ya hana ku ku ci mushi. Yanzu za mu zo mu gani in ban ci ba na iya amfani da wani abu na jikin mushe ko ba zan iya ba. Za mu zo mu ga malamai me suka ce kan wannan mas'ala. Amma dai nan wurin inna ma harrama alaikum almaitata, Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta muku. Kalma al-tahrim tana zuwa da ma'ana almanu, wanda shi kuma at-tahrim a wajen malamai idan aka ce kaza haramun ne, suka ce ma yusabu ala tarkihi wa yu'aqabu ala fi'li, abin da in ka bar shi za a baka lada, amma in kai akwai zunubi. Kenan yanzu muhara da almaita, mushi. Kenan in baka ci ba za a baka lada, amma in ka ci akwai zunubi. Kenan nan shine ma'anar inna ma harrama alaikum almaita waddam wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghayrillah. Kenan waɗanga abubuwan da Allah ya zano, duk wanda ya ci su to akwai zunubi a kan shi, saboda ya ce harrama. Inda Allah subhanahu wataala ya ce ya harrama, to wannan kuma ba wanda ya sai ya halatta ko ya haramta sai Allah. Wala taqulu lima tasifu alsinatikum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihuna. Kaga a nan sai Allah ya nuna shi ke da haƙƙin ya halatta kaza. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la uharrimu halala, ni ba zan haramta halal ba. Abin da yake halal ne in ce haram, ko abin da yake haram ne in ce halal, manzo Allah ya ce ba zan yi wannan ba. Domin me? Suka ce at-tahrimu wat-tahlil haqqun lillahi ta'ala. A ce kaza halal ne ko a ce kaza haram ne, wannan haƙƙin Allah ne shi kadai, ba wanda za ya iya shiga ya tarayya da Allah a ciki. Kenan nan inna ma harrama alaikumul maita, sai ba a ce ba inna ma harrama Allahu alaikumul maitata. Da sai a inda ce aka yi kawai sani dai ya haramta muku cin mushe. Waye ya haramta muku cin mushe? Shine wanda ya ce washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Shine inna ma harrama alaikumul maita. Kaga haƙƙin shi. Almaitatu inda ya ce inna ma harrama alaikumul maita, yanzu can an ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, waga aya an ce inna ma harrama alaikumul maita. Kenan a wagga siga za a nuna maka me aka halatta maka. Yanzu a wagga aya duk abin da ba a kawo maka nan wurin ba baya cikin abin da aka halatta maka. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya kawo wannan almaita. A Larabci suna cewa almaitatu ko almayyitatu, duk ma'anarsa ɗaya.
Ko ka ce almaitatu, kamar yadda nan ya ce inna ma harrama alaikum almaita, ko ka ce almayyitatu, dukkan su abu ɗaya ne. Me almaitatu ko almayyitatu? Suka ce ma mata hatfa anfihi, duk abin da ya mutu da kanshi ba tare da sa hannun wani abu ba, shine ake ce ma almayyita a larabci. Dan tsako ne kawai, ana nan kawai sai ya bingire ya faɗi, sai a ce mata mata hatfa hatfa anfihi. Ko kuma su ce ma mata bi ghairi fi'lin min al-insan, abin da ya mutu ba tare da wani aiki ba daga ɗan adam. Dabba ce, mece ce, ko da mutum ɗin ne ya faɗi ya mutu, to nan ba mu zancen mutum, inda muna zancen abin da aka haramta. Amma dai almaita a ɓangaren dabbobi ita ce duk dabbar da ta mutu da kanta ba tare da sa hannun wani ba. Na wani yake cewa su ya musulmi suna da sakaci, su yanka nama dabba su ci, amma su ƙi cin yankan Allah. Wai idan dabba ta mutu yankan Allah ne, shi yana ganin musulmi mu akwai ƙarancin abin ga gare mu. To a taƙaice wannan ita ce ainihin abin nan. Amma idan aka ce almaitatu a yare na shari'a, suka ce ma mata bi ghairi zakatin shar'iyya, duk abin da ya mutu ba tare da hanyar da ake yanka ba ta shari'a, sawa'un wannan dabba yanka ta ake ko wannan dabba soke ta ake kamar raƙumi, to duk abin da ba a bi hanyar da za a zubar da jini daga gare ta ta hanyar shari'a, to wannan sunan shi ainihin almaita. Yanzu misali ka yanka dabba ta wuya, wani idan ya zo sai ce a shi daidai ƙashin ƙafar dama za a yanka, ya hiddo abin ga nan wurin. Ka ga nan wurin ba nan ne shari'a ta ce a yanka ba, to wannan ba a ce mai ainihin ya yi yanka, ba a ce mai azzaka, sai dai a ce wannan ya ci naman mushe. Shine abin da Ubangiji yake faɗa. Inna ma harrama alaikumul maita, Allah subhanahu wata'ala ya haramta mamu mu cin mushe, sawa'un wannan mushe din munkhaniqa ne ko mawquza ce ko mutaraddiya ce ko annaqiha ce ko ma akala sabu illa ma zakaitum, duka waɗannan yana daga cikin abin da Allah ya haramta muku, kamar yadda ya faɗa a cikin suratul ma'ida: hurrimat alaykumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri llahi, sai ce wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sab'u illa ma zakkaytum wa ma zubiha ala nusbi wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisq. Hurrimat alaykumul maita, an haramta muku cin mushi. Waccan sai ya gaya muku ga kala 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 ɗin da ana iya a samu mushe. Na farko al-mawquzatu. Al-mawquza ita ce dabba da ta shaƙe kanta, ta je wani wuri ta shaƙe kanta har ta mutu, ko kuma wani ya zo ya mako ya shaƙe ta har ta mutu, to wannan haramun ce. Ko da tana daga cikin uhillat lakum bahimatul an'am, an halatta muku jinsin dabbobi na al'an'am. To amma yanzu a cikin jinsin dabbobi na al'an'am ɗin ana iya a samu almaita. Shi yasa da yake cewa uhillat lakum bahimatul an'am, sai ce mi illa ma yutla alaikum, sai abin da za a karanta muku nan gaba. Abin da za a karanta muku nan gaba, ko da yana daga cikin al'an'am, in dai yana cikin abin da za a zana, wato haramun ne. Shine ainihin almutaraddiyatu annati haka kaza kaza kaza, shine Ubangiji ya haramta. Kaga waɗannan duk zaka ba su hukuncin mi almaitatu kenan. To kaga almawquza ita ma ta zama maita. Kai ne kake da ragonka irin balama ɗin nan, ka kai kasuwa a sai jika 200, ba a sai ba, ka maido gida. Kana zuwa kawai sai kaga ya je ya laƙe, yayi da baiba, ya shaƙe kan ya ga abin ga turki. Ko da ka zo a nemo ka, a nemo ka, sai ya halbe. To Allah ya ce haramun ne ka a ci. Shikenan sai ka yi dogaro ga Allah, ka ce alhamdulillah ala kulli hal. Sai in cewa za a yi baki ne ya kama ya dama, tun da na wuce na ga ana yi ta kallo, na san dama sai a ta kai ga haka. Shi da ya riga ya zama haramun. A almawquza ita ce dabbar da aka buga ta faɗi ta mutu, ko da sanda Ko kuma aka buge ta da dutse, ko ma duk wani abu da za a bugu sai ta faɗi, to wannan dabba ta zamanto almauquza. To ita ma kama za mu zo mu ga idan aka buge ta ɗin, shin in ka zo ka ga tana bulle-bulle za ka iya ka yanka ko za ka jira? Za mu zo mu ga me malamai suka ce. Amma dai a irin wanga matakin ita ma ta zama almaita, ba za ka ci ta ba. Annatiha ko kuma almutaraddiya, ko almutaraddiyatu ita ce dabba da ta faɗo daga sama ta faɗi. Kuma dabba ce sai ta tai daji kiwo, sai ta ga dutse ta hau dutse, ko ta ɗan akuya ko akuya ta kama ta hau saman icce. Ana nan kawai sai ta faɗo bim, tana faɗuwa sai ta faɗo ta wuya. Shikenan, ko da ka zo sai ka iska kawai ga ta nan sai mushe, to ba za ka ci ta ba. Ko kuma a'a, ta faɗa cikin rijiya, nan wurin ma ita ma ba za ka ci ta ba, saboda ga abin da ainihin ya faru da ita, ita ma ba za ka ci ba. Shine almutaraddiyatu. A annatihatu ita ce dabba da ƴar uwarta ta soke ta da ƙaho ta faɗi ta mutu. Ana aja aja aja, ko da ta buga ta ga ta ce, sai ƴar uwarta ta ƙyale ta, sai ta duka tana can kawai ta bankaɗe ta ga ciki, kawai sai da ƙahon ya shige. Yanzu ana nan a zo a taro a taro a taro, kawai sai aka ga ta faɗi. To nan wurin ma ba za ka ci ta ba, ita ma ta zama yanzu almaita, matsawar baka zo ka iske ta da ranta ba. Za mu zo mu ga in ka iske ta da rai kana iya ka yanka ko ku kyalewa za ka yi kaga ta kai labari ko ba za ta kai labari ba. Wannan za mu ga bi malamai suka ce ƙarƙashin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko kuma a kai ne ka soke ta da mashi, dabba ce kana neman ka kore ta ko tana son ta yi ɓanna ka ƙiya, kawai sai ka jefa mata mashi. Kuma wannan mashin da ka jefa mata ba jiha ba ne na farauta, inda in farauta ce daban, inda farauta ce kai bismillah ka jefa, ko da ta mutu ya halatta ka ci. To wagga ba farauta ba ce, kawai kai baka aza mashin nan ba ya same ta, ko kuma a'a, takobi ce ke ga hannunka, kawai sai ka jefa mata akan ka bata tsoro, kawai ko da ta je sai ta cake mata ciki, ka rugo ka rugo, kawai sai ka iska har ta fara hiddo kunwa ga hanci da abin nan. To ita ma ta riga ta zama to ba za ka ci ta ba. Wa ma akala sabu, da abin da dabbar farauta ta fara ci, kamar irin su zaki, kare, damusa da sauransu. To idan ka zo ka iske ta fara cin dabba, to nan wurin ya riga ya zama to wa ma akala sabu, ba za ka abin nan ba. To wannan duka yana daga cikin almaita, ba za ka ci ba, yana daga cikin hurmata alaikum almaitatu. Ko kuma kai ne kake da karen farauta, ko kuma ka je daji kana son ka halbi barewa misali, kana ja sai ka yi bismillah sai ka saki wannan kibau ɗin naka. In ya je ya same ta ya cake ta, za ka ja za ka bismillah sai ka saki. To yanzu yana zuwa idan ya cake ta ya shiga ga jikinta, kai kuma ka riga ka san akwai wasu sanadari da ka haɗa ma wannan kibau ɗin naka, wanda akwai wani dahi wanda in ya taɓa ta duk tahiyar ta ba ta doguwar tahiya za ta faɗuwa. To yanzu da ka halba sai baka san ba, sai ta cake ta misali, tana rugawa, kai kuma sai ka bi bayan ta, ko da ka je sai ka iska mashi biyu ne tattare da ita. Suka ce to nan ba ka ci, saboda naka ka san kayi bismillah, shi wancan da ya halbo baka san yayi bismillah ba ko bai ba, ita ma ta ɗauki hukuncin almaitatu. Ko kuma a'a, da ka sha ka halba, shi bai yi bismillah ba, kai ba kai bismillah ba, kuma ka san shi bai yi bismillah ba, kai kayi misali, na sha na halba, shi ma ya sha ya halba, sai na iske mashi guda ya shiga. Yanzu ban san naune ba ko nashi ne, ba ni da alamar da zan gano nawa, shi ma ba ya da alamar da, to shi ma yanzu ya zama hukuncin almaitatu, ba za ka ci ba. Dai yana daga cikin hurrimata alaikumul maitatu. Ko kuma ka tura karanka na farauta, yas'alunaka ma za uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimuhunna mimma 'allamakum Allah, sai ce fakulu mimma amsakna alaikum wazkuru ismallahi alaihi. Kai ne kake da karan farauta sai ka tura shi farauta. Shine manzo Allah yake ce ma ɗaya daga cikin sahabbai, idza arsalta kalbakal muallam, idan ka aika karanka wanda ka koya mai farauta, Bambanci daga alkalbul mu'allam da wanda yake ghairul mu'allam shine karan farauta idan ka tura shi ya kamo ma farauta, in ya ci to ba kai kamo ma ba, kan shi ya ci. To su kuma yadda suke koya ma kare farauta, sai a tura kare farauta, idan ya je kamo ya ci sai a baya kashi, kuma gobe sai a ƙara tura shi, in ya kamo a baya kashi, har sai ya kai ya gano ashe so ake in na kamo ka in ci. To shi yasa Allah ya ce fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci abin da shi karen da na farauta ya kamo muku. Ya za in san ya kamo mana in bai ci ba? Amma kai ne ka tura karen farauta je ya kamo ma habjiya, kawai ko da je sai kama habjiya ba kai, ka sani ba yiwa a ce haka ta zo kenan, shi ya kurmashi abin ya. To wannan ba mimma amsakna alaikum ba ne, a'a, mimma amsaka li nafsihi ne, kan ya kamo ba za ka ci ba. To wannan shi ma yana ɗaukar hukuncin almaitatu, ba za ka ci ba. Amma in ya kamo ya kawo ma wannan kuma za ka ainihin ci. A nan idan ya ka tura shi sai ya kawo ma abin ko da ba ta da rai, Allah ya ce kawai ka ambaci sunan Allah ka ci, ka ci halaliyarka, baya daga cikin almaitatu. To amma suka ce da za ka aika karen ya je ya kamo ma abin farauta, sai bai samo ta daidai ba, ya ji mata rauni, ya zo maka da ita da ranta amma da rauni, suka ce to nan sai kayanka. In ka ce a'a wannan raunin bari ta ida bingirewa ko ka ida bugewa ko kawai haka nan bai ida ka ida kalla kan kawai shikenan ka abin nan, nan ka ci almaitatu. Saboda me? A lokacin shi karen da ya zo da ita suka ce jaraha, ya zo da ita da jur da ciwo, ya mata rauni, amma da ya zo ya kamo din, inda bai zo da ita da rai ba, ba dai ka aika bismillah ba, yana zuwa i bismillah kawai ka ci abinka a wajen Allah baka da rai. To in wancan ya faru kaga yana daga cikin almaita, in kuma wannan bai faru ba shi ma yana cikin almaita. Suka ce ko kuma mutum ne sai ya buge mota, ya buge dabba da mota. Yanzu mai mota yana zuwa kawai kuma ga wani rago na ya hito a guje, sai ya kaɗe shi. Yanzu yana kaɗe shi sai ragon ya faɗi, kuma a yi rashin sa'a ko moto ne ya taka ma ragon wuya. Kaga galibi ba wuri ne wanda za a tunanin ya rayu ba. To yanzu ga ragon nan yana bille-bille yana shure-shure, shin yanka shi za kai ko ku barin shi za kai ka ga me Allah za yi? Ya za ka mashi? Ko kuma ɗan kazarka, irin kazan nan wadda ka kufin ɗinta jika 70 ka so su, ana hitowa mai mutu ya take maka kai, kuma kai kana ganin ga jika 35 nan za ta tsaya haka banza, ya za ka yi? Shi ba cikin almaitatu. Maganganu guda biyu ke da kwai na malamai. A wasu malaman suna ganin ka kalli wannan dabbar wadda ko dai aka take ta ko aka buge ta ko aka mata wani abu, sai ka kalle ta ka gani, shin wai in ban yanka ta ba ta mutu ko rayuwa za ta yi? Ka kalli yanayinta, shin in aka ƙyale ta ta rayu ko a in ba an ba a yi maza aka yanke ba ainihin za ta abin nan. To suka ce a nan idan ya zamanto galibin zanna ɗinka cewa ko da ka ƙyale ta ta rayu, to kawai yanke. Amma in ka san in ka ƙyale ta mutuwa za ta yi, to kar ka yanka, bar ta ta ida shurewa. Suka ce abin da za a kallo kenan. Yanzu mu duk lokacin da muna yara kaza duk ba ɗan ƙillo ba ake ƙille ta mace, kuma sai a ce ɗan ƙillo ya kama ta ta fara zub da yawon nan masu yanki can, sai wata ma ɗan ana kai ma malam ɗin ya yanka ma ba ta hiddo jini ba, yara ce wallahi ta hiddo jini. Eh, ko a ce ta halba, ya ce wallahi sai da ta halba. Wani ɗan an yanka an ce ba ta halba, sai ya ɗan so kafar dai ta ɗan motsa ya ce ta halba. To a nan wasu ɗin su suna ganin cewa gaskiya in dai ka san in ka ƙyale wannan dabbar ba ta rayuwa, to baya halatta ka yanka.
Su suna ganin in ka yanka ka ci mushi, kawai ka barta. Ɗan amara ne kawai aka zo za a yanke, ko da uba rudu ne, dole ka yi haƙuri rudu a neman mashi wani uba. Amma dai wannan uba ɗin ya riga ya tafi kenan. To wannan magana ce daga cikin maganganun malamai. To amma magana tafi inganci gaskiya ita ce kawai in dai an yanka shi ne ya fito, kawai ka ci abinka. Saboda akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma an harar dama wa zikra smullahi alaihi fakulu. Duk dabba da aka zo yanka sai jini ya hito kuma kuka yi bismillah wajen yankan, ku ci. Yanzu abin tambaya, da ka yanka jini ya hito ko bai hito ba? Wani sai ce ai ya ɗan ɗaso, shi ne ba ya san ya yi asara. Ai galibi yanzu sai ka ga musamman masu kiwon ragunan nan ko akuyoyi ɗin nan, ta kwashi kuɗinta ta sai adashe, ta sai rago tana kiwo, in ya bille ya faɗi, ba yiwa tana sai da sai ta nemo ina masu sai da nama, ta ce ai jini ya hito. To a irin wannan yanayin kar ta kalli kuɗinta, ta ji tsoron Allah, kar ta je ta ciyar da al'ummar musulmi abin da zai cutar da su. Za mu zo mu ga abin da malamai suke bayani, wannan jini idan ya tsaya ga dabba, bai jini bai hito ba kuma aka ci ta, zai iya cutatar da ɗan adam ko bai iya cutatar da ɗan adam? Amma dai a nan wurin shine abin da ainihin malamai suka yi bayani ainihin akan shi. A taƙaice dai almaitatu ita ce duk dabba da ba a mata yanka na shari'a ba, sunanta almaita. Duk dabba da ba a mata yanka irin na shari'a ba, to in ka ci ta, ka ci maita. Na biyu, duk dabba da ko da an mata yanka na shari'a ba ambaci sunan Allah a ciki ba. Shi babu wani karatu sunan ya karatun yanka, babu shi. Kuma ba inda aka ce wai dan baka san kabli da ba ba ka yanka. Da muna yara ne a unguwa ba wanda za a yanka sai la malam ko in yanka a kawo mai kai da kahuwa ko da ya kai ne ni naman ci. Sai kaga daga an kawo zabi cikin unguwa sai an kai ma malam, sai an yi mai dan kwana da kai da kahuwa. To babu wani zancen karatun yanka, babu. Don musulmi musulmi ya halatta ya yanka, babu zancen a ce wai wani karatun yanka, babu shi. Malamai suka ce kawai ka ko da za ka taƙaita ga yanka ka ce bismillahi yayi, domin Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar smullahi alayhi, kan ku ci abin da ba ambaci sunan Allah ba aka yi bismillah. Kenan mafhumul mukhalafa, duk abin da aka kira sunan Allah gare mu ci ko kan mu ci, mu ci. To wannan yana da kyau duk irin waɗannan abubuwan mu yi la'akari da su. Kenan dai duk dabbar da ba a mata yanka na shari'a ba ta zama maita, kuma duk dabbar da aka zo yanka ba a yi bismillah ba, ita ma ta zama ainihin maita. Ko kuma duk dabbar da aka yanka ta jini bai ɗigo ba, ita ma ta zamanto ainihin maita. Ko kuma ya zamanto dabbar da za a yankawa ɗin ya zamanto kuma dabba haramun ne ita a ci ta. Kaga babu zance a ci ka yanzu kamar alade ka ce ai duk ka kiyaye waɗanda ka'idodin, babu shi. Ko kuma ya zamanto shi wanda ya yankan cikin waɗanda mu a musulunci ba mu cin yankan su ne. In ya zamanto cikin waɗanda mu a musulunci ba mu cin yankan su, kamar murtad wanda ya ridda ya bar musulunci. Mutum ne da musulmi yanzu sai ya ridda, to ba mu cin yankan shi, haramun ne mu ci yankan shi. Ko ba majusi ba za mu cin yankan shi ba, amma kirista za mu cin yankan shi, saboda ayar Qur'ani ta ba mu cewa mu ci yankan shi. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillu lakum wa ta'amuhum hillun lakum. Ahlul kitabi, yahudu da kirista, duk in sun yanka za mu ci, amma illa iyaka su ma yankansu za mu ci ne yankansu na ɗabi'a na yau da gobe. Kawai kirista ne yanka nama, ya yanka rago don ya ci nama, ya yanka kaza kawai don ya ci nama, sai ya bani zan ci. Amma in ya yanka da sunan addinin shi kuma haramun ne ka ci, domin ba yankan ake kallo, a munasabar da ta sayi yankan dan addinin shi ne. Wani addini kai kuma wannan addinin nashi yana da alaka da kahirci a addinin ka, yana da alaka da abin da shari'a ta hana kai a wajen ka, addinin ka ya haramta wannan abu, wannan kalma ce mai nauyi. Yanzu a ce Annabi Isa dan Allah ne ko Allah ne. To a irin wannan yanayi, kamar yanzu misali lokacin sallar Kirsimetin su, to in suka yi yanka da suna wannan abu ba za mu ci ba. Amma in suka bani abin da ba a yanka ba zan ci. Amma yankan da suka yi kan wannan munasaba, amma da yanka ne suka yi kawai na yau da gobe, na ɗabi'a kawai, al'ada kawai su ji daɗi, zan ci.
Domin ya tabbata Ali bin Abi Talib suna zaune a Madina da Yahudawa. Idan lokacin sallar su ta zo, sai a kawo mashi abinci. Sai Ali bin Abi Talib sai a duba a gani in akwai nama a ciki ba ya ci. Amma in 'ya'yan itace ne, fruit, zai amsa ya ci. Haka Ummu na Aisha ita ma. To amma in ba a wannan lokacin ba, duk lokacin da ya yanka za mu ci. To wannan dai duka yana daga cikin abin da malamai suka kawo akan cewa ainihin almaita yana daga cikin abin da ainihin aka yi bayani. Inna ma harrama alaikumul maita, Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta mu cin mushe. Yanzu dukkan mu mun yarda haramun ne ka ci mushe, kuma ga ka'idodin da muka kawo abin da ake ce ma dabba masai. To in haramun ne in ci naman, ya halatta in amfana da wani abu cikin jikinta, kamar fata, kamar ƙahon, kamar gashinta, kamar kuma farcenta. Misali a ce ai aka ɗebo farcen kaza aka jiƙa aka ba mai hitsarin kwance, amalala zai bar hitsari, ya halatta ai da na dabba mushi? Shine malamai suke maganganu. Shi dai cin naman ƙaulan wahidan haramun. To yanzu bayan inda an yarda cewa harami ne, to hukumul intifa'i bil maita, me hukuncin in amfana da wani abu na naman mushi da aka yi wani dabba da ta mutu? To nan ma akwai maganganu na malamai. Magana ta farko suka ce ya halatta, ya juzul intifa, ya halatta da amfani da duk wani abu wanda yake na mushe ne, wanda yake in tana da rai ana iya a hidda shi, ya halatta kai ya yi amfani da shi. Sai da suka aza sharaɗi, abinda ko da ranta ana iya a yi amfani da shi. Kenan abinda inda ranta ba iya a yi amfani da shi, ba ya halatta ka yi amfani da shi. Saboda su sai suka kalli illar, ai ko ba ta da rai ma zan amfana. Kaga ba wanda zai amfana da me za mu cewa da antar dabba tana da rai, ba yiwa. To amma misali gashinta, kana iya ka cizgi gashinta ka yi amfani da shi da ranta, kana iya. Ina iya ɗibo in samu scissors in daddatso gashinta, ina son in ɗiba. To fatar ta fa, ana iya amfani da fatar ta tana da rai, a kwalɗe ta a jaye fatar? Yana yiwa? Ina makiyaya, yana yiwa? In yana yiwa, to ya halatta ka yi amfani shi. In ba yiwa, baya halatta ka yi amfani da shi. Yana yiwa ko ba yiwa? Masu waga fahimtar, Imamu Malik yana daga cikin masu waga fahimtar kan cewa duk abin da yake na dabba ne, wanda ko a cikin Mudawwana an kawo wannan, duk abin da yake na dabba ne, ko tana da rai ana iya a cizgo a yi amfani da shi, to bayan ta mutu ana iya a yi amfani da shi. Kenan misali yanzu in kana da sinadari ko wata na'ura ko akwai yadda za a yi dabba tana mutuwa ka tatso nonon ta, kenan ya halatta ka sha nonon? Ya halatta? Ya ce kai, ni ba bari in rage asara. Ya halatta? Ku na ba tambaya. To na ba ku aiki, na ba ku assignment in ji 'yan Najeriya. To wannan malamai suna magana, akwai kama Muhammad ibn Sirin, almajiran Abu Huraira ne, kamar Amr ibn Dinar da Hammad. Ya zo cikin Musannaf Abdurrazzaq, su sun yi rangwame a iya a yi amfani da gashin dabba matatta mushi, gashin a iya a yi amfani da shi. Sannan kuma suka ce fatar ma ana iya a yi amfani da shi. Sannan suka ce gashin tsuntsu ana iya a yi amfani da shi. Suka ce domin waɗannan abubuwa duka ko da ranta ana iya a yi amfani da ita. To ban saya za a yi amfani da fatar dabba ba tana da rai. Ni dai ban saya za a yi ba, amma dai su sun kawo cewa ana iya amfani da ita ko tana da rai. Kenan ba mamaki a wannan lokaci akwai yanayin da suke abin da ita kenan, saboda kowa yana da al'adunsu. Wannan ita ce ainihin magana. Amr ibn Dinar shi yana ganin cewa ma babu bambanci tsakanin dabba mai rai da mara rai wajen amfani da wani abu nata. Yadda in ka yanka dabba ka iya ka ɗebe fata ka yi amfani da ita, to shi yana ganin ko mushe ne kana iya ka heɗe ka ɗauki fata ka yi aiki da ita. Shi bai ga bambanci ba tsakanin Dabba wadda take mai rai da kuma wadda ainihin take ba ta da ainihin rai. Har yake cewa ai laysa lisufil maitati zakka, ai ita fatar dabba ba ta da yanka, ba a cewa wai fata ita ma sai an yanka ta jini ya hito. Shi naman ne ake cewa ba ka ci sai jini ya hito, banda fata. Yace kenan miye laihin fata? Yace shi ba ga laihin fata ba. Yace kawai shi abin da yake gani, sai yake cewa igsilhu fantafi bi, kawai zare fata je ka wanke ka yi amfani da abinka. To mun ga matsalar yanzu za ka iya amfani da fata a ƙaunin wasu malamai. To amfani za kai ko ci za kai? Yanzu kamar sa raƙumi, abin nan, afwan, sa ba ana danda da fatar shi ba. To yanzu kenan nan wurin in muka ɗauki magana Amr ibn Dinar, ya halatta a yi amfani da fata, ya ce ka wanke ka yi amfani da ita. A kalma amfani, duk abin da kai zai kawo maka amfani, amfani ne. Bai ƙayyade amfanin ba da cewa banda kaza, banda kaza, banda kaza, kawai al'intifa'u. Kai ya danganta amfanin me za ka samu da abin, ni ya danganta amfanin me za ni samu. To yanzu wanda shi da ma yana cin fatar raƙumi, fatar sa, sa ya mutu aka ce a yanka, a yanka aka, kenan yanzu a wannan, kenan yanzu in ya heɗe fata ya halatta ya je a babbake ta ya ci. In ya ci maita ya ci ko fata ya ci? To fata ta mice ce? To kenan ita ma fatan maita ce. Shi a fahimta Abdul Amr ibn Dinar yake cewa shi naman ne ke da yanka, amma ita fata fatar a ce sai an yanka. Wani kuka ɗauka? Yau don mai da ku zani malaman fiqh. Wani muka ɗauka? A if you nam. To in an fa nama daban, fata daban. Yanzu su a al'ada su wala Allah ba su cin fata. Mu ne nan wurin da yake wani abubuwan ba su ɗan yawaita ba hakan ba. Eh? Yawwa. A taƙaice shi Sufyan Sauri ya goyi bayan Amr ibn Dinar. Sufyan Sauri cewa ya alam tara anna nanzi'uhu wa hiya hayyatun. Wai baka ga ba muna, kaga kenan a zamanin su suna yi. Yace baka ga mu a zamanin mu ba, baka ga muna cire fatar dabba ba kuma tana raye? Haka ya faɗa. Suna cire fata tana raye. Yana nan cikin Musannaf Abdurrazzaq. Kenan su kuma in ka ɗauki waccan ƙa'ida suka ce duk abin da a iya a cire shi in dabba na da rai, a iya a cire, ya halatta a yi amfani da shi. Kenan inda suna cire fata tana raye, kenan ya halatta a yi amfani da ita. To kuma wanga amfanin, duk abin da yake amfani ne sunan ya amfani. A galibi za kai ni za kai ci za kai amfani ne. Al'intifa, me al'intifa? Ma ya'udu ila al-insani bin nafa'i, abin da zai jawo maka amfani, cewa ka moru da wannan abu. Kaga wanda ya takalmi ya moru, wanda ya agalami ya moru, haka kuma wanda ya ci ya moru. Kenan ya halatta a ci? Mala Anas, ya halatta a ci? Mala Hamza ya ce To ku zaɓa mu tai. In ya halatta a ci mu halatta mu, in bai halatta a ci ba mu ƙi halatta mai mu wuce wurin. Turawa sun zo. A turawa sun zo ce bon. Eh, ka san ɗan bariki. Eh, na wani ɗan barikin ya mai aka ce aka zo sallah a zahar, liman bayana aka ganye da jallabe, aka ce ya shiga ya ja sallah, ashe huhun ma'ahu ne. Sai da aka gama sallah wai ai hito yake tambayar mutane, ce wallahi Allah sallah nan da ake après midi sai ka raka'at ko aka ce haka. Ya ce cife dai raka'ata après pause kuma kai dai ya ce na ciwo. A akan wannan mu taƙaice bayani. A Sheikh Abdulaziz Turaifi yana da littafi mai suna At-Tafsir wal Bayan. Yana daga cikin malamai sosai na ƙasar Saudiya waɗanda Allah ya mai ilimi, amma yana nan gwamnatin Saudiya na tsare da shi saboda wasu dalilai nata na siyasa. Muna roƙon Allah ya fitar da shi. Abdulaziz Turaifi yake cewa wa ala hadha al, a wannan magana ta farko, ya ce sai mu ga la yajuzul intifa'u bil qarn, Wannan baya halatta a yi amfani da ƙaho, saboda ba dabba da ake cire mata ƙaho tana da rai. Annab su ne haƙora. Ba dabba da za a zo a sa kawai abin cizga a cize mata haƙoranta da ranta. Ya ce kenan inda waɗanga ba kenan, kamar shi yanzu Abdulaziz Tarafi shi yana goyon bayan an yi amfani da fata, saboda ga maganar Sufyan Sauri ya kawo. Sufyan Sauri yake cewa baka ga ba mu dabba tana da rai muna heɗe fatar tata? Ni da mun taɓa nan mu muna ana haka, mu dabba da ranta a heɗe fatar. To su a wajensa suna yi, ta yaya? Allahu a'lam. To a nan yake cewa waɗannan baya halatta a yi abin gasu. Ya ce li'annahu yattasil biha wa lahu hayya, domin waɗanda suna manna da ita a lokacin tana raye. Kaga ƙaho manna yake da ita, bayan da za a ce an cire, daga an cire ƙaho ma ya zama rashin lahiya. Kaga waɗancan ba a kiran shi rashin lahiya. Shi yasa zaka ga Imamu Malik lokacin da yake bayani kan illoli da matsalolin daga dabba wanda ba talayya, Imamu Malik ya kawo zancen, ko kuma mu ce malamai sun kawo cewa duk dabba wadda ƙahonta ya hita ba ta daga cikin dabbobin da za a cewa ba su layya, saboda cututtuka guda huɗu ne Annabi ya kawo sallallahu alaihi wasallam, arba'un la tujzu fil atahi. To amma magana ƙaho suka ba su sa cikin matsaloli ba. Amma shi Imamu Malik sai ya ce in ƙahon dabba yana zubar da jini, ya ce to ba ta dabba ba ta layya. Me yasa? Ya ce domin sailanud dam, bubbuga jini, rashin lafiya ce. To in ya zama to haka ne, to ɗauki waccan magana sai ka zo ka aza ta nan wurin. Kenan abin da yasa shi Imam Malik ya ɗauki ƙaho in ya taɓi yana jini rashin lafiya ce, kenan kaga inda a ce ana cire ma dabba ƙaho da ranta ba a ɗauka shi rashin lafiya. Muna fahimta fiqhun? To shi yasa shine Muhammad nan Sheikh Abdul Aziz Al-Turaifi ya ka irin waɗannan ainihin mas'ala, yake cewa dai zahirin ayat inna ma harrama alaikumul maita, ya ce zahirul ayati khubsul lahmi wa tahrimu, naman ne aka hana, shine aka ɗaukai khabis, kuma shine aka ɗaukai cewa haramun ne ka ci. To ya ce wa yalhaqu bihi hukman mattasala bihi, a iya a alaƙantar da shi da duk abin da yake da alaƙa da naman ta kai tsaye, to shi hukuncin yana yi. Yanzu misali kwada tana da alaƙa da nama ta kai tsaye ko ba ta da? Tana da alaƙa, saboda dole ita ma wani ɓangare ne na naman dabba. To irin waɗannan yake cewa gaskiya wannan magana ta malamai ga abin da ke da ku. Yanzu kun ji magana ta farko. To wani za ku yi, kun yi amfani da shi ɗin ko ba ku amfani da shi? Wace magana muka ɗauka? Allah sa dai kuna tare da ni. Yawwa. To wace muka ɗauka? A yi amfani ko ka a yi amfani? Me ya hujja ku na aya ko hadisi? Hatu burhanakum in kuntum sadiqina. In mutum ya tambaye ka me ya hujja ka, sai in ce hujja ta shine duk abin da yake shi Allah cewa ya hurrimata alaikumul maitatu, an haramta maku mushe. Suka ce mushen nan shine wannan naman wanda ba zan ciye ba sai in an yanka. Ba a ce an haramta mana watan mushe ba, ba a ce an haramta mana kaza din mushe ba, a ce an haramta. Suka ce su ne hujjarsu. Tana da ƙari. To malamai na biyu, mu ida malamai na biyu. Su malamai na biyu cewa suka yi ya harumul intifa'u bi kulli ajza'il maita. Haramun ne a yi amfani da kowane ɓangare na dabba wadda take matatta mushi, haramun ne. Kowane ɓangare. Ba wani zancen yana da alaƙa da jiki ba ya da alaƙa da jiki, ana iya a cire tana da rai ba. Kenan su a wannan magana in dai dabba ta mutu ko kashin ta ba ka cizga ka yi aiki da shi. To duk abin da yake yana da alaƙa da ita haramun ne. Kuma wannan shine magana Imam Shafi. Mun ga waccan magana Imam Malik yana da cikin masu fahimtar nan. Kuma ita ce magana Abu Hanifa. Da shi Abu Hanifa ma cewa yi ma amfani ma da wannan dabbar da kowane ɓangare, kowace hanya wadda za a cewa ka amfana da ita, Abu Hanifa ya ce haramun ne.
Kowace hanya, kowane yanayi za ka amfani da ita, Abu Hanifa ya ce haramun ne. Sai ya ce hatta bi it'ami halkilaba wa tuyura, ko da ma a ɗauko dabba a ba karnuka su cinye ko tsuntsaye, haramun ne. Wanda shi Abu Hanifa mai gaba ɗaya, ba wai kai ka ci ba, a'a, wai ka ce ma yanzu ɗan tsako ya mutu sai a ba kai a jefa makari irin karnukan nan na Turai, wani karen in ka ganya kamar zaki, wanda dama kullum sai an baya ɗan zabo guda ya murkushe. To yanzu ana nan kawai sai wani zabo ya mutu cikin abin ga, kawai sai a ɗauka a ce a jefa ma gidan kare. Abu Hanifa ya ce haramun ne. To Abu Hanifa, kare yana da haramun da halal? Kare ma yana da haramun, aka ce ma kare haramun ne, ka ce mai fi nere jahannama. Ko a'a, bi itibari shi mai karen ne ake kallo. Wani za mu ɗauka? In yanzu ya ce ba za a bai wa kare ba, to yanzu shi kare yana da halal da haram, yana da shari'a. To kenan shi bai da haramun ko yana da haramun? Shi mai karen kai ya ba da. To in karen ya zo iske ya ci, to shi ma ya ce haramun ne ci, shi ma an ce ya ci haram. A nan haka ne, shi mai karen ne aka ce kai ya ɗauka ya kai makaran. Amma da yadda aka yi cikin daji kare ya je, ko kuma cikin shirji aka yaddo kaza, inda ka san duk galibi mu yanzu ba mu iya zamantakewar rayuwa ba, sai kaza ta mutu kawai sai a yaddo cikin shirji, cikin kwando, cikin unguwa, a yi tajin wari, ko cikin kwatami a jeho kawai, mutane sai dai a yi tajin wari, ba a san meye ba, ana Allah tsine ma wanda wanga kuma da shi yana zama ana ya ta tsine mai shi kuma. To kaga wannan bai halatta ba. A taƙaice waɗanga maganganu guda biyu su ne aka kawo. Waɗanda suka kawo wannan hujja, kamar yadda ya zo a cikin Musannaf Abdurrazzaq daga Ibn Jurayj, ya ce cewa sa'ala insanun Ata'an, wani mutum ya tambayi Ata ibn Rabah cewa mutum zai iya amfani da gashin dabba matatta, ko kuma mu ce gashin mushi, ya iya amfani? Fakarihahu. Ata ibn Rabah ya ce ni dai ina kyama haka. Ya ce shi dai yana kyama hakan ga. Wakala sai yake cewa inni lam asma annahu yurakhas illa fi ihabiha. Ni dai ban taɓa jin an yi magana ba ko da fatar dabba an yi wani rangwame, illa fi ihabiha iza dubiha, sai dai je mai fata in an ɗauko a je mai ta. To nan wurin na ga maganganun malamai kan cewa a iya yi amfani da ita in an je mai ta, domin Annabi ya ce ayyuma ihabin dubiha faqad tahura. To shine ainihin Al-Hasan al-Basri ya kawo a irin waɗannan ainihin abubuwa. Hujjar da suka kafa a nan wurin suka ce umumut tahrimi fi qawlihi ta'ala inna ma harrama alaikum al-maita. Anan Allah game bayani yayi kan mushi, bai ce banda kaza, banda kaza, banda kaza ba. Da a ce akwai wani abu da za a istisna'i, suka ce to da sai mu ga cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yayi istisna'in ya. Sai suka ce wa umumut tahrimi fil ayati munsarifun ila mahalli tahrim. Yanzu idan muka kalli hani da Ubangiji subhanahu wata'ala gamewa yi, harrama alaikumul maita, bai ce harrama alaikum ba'dal maita ba, wani sashi da ya ko wani juz'i. A Allah subhanahu wata'ala bai kawo wannan ba, duka gaba ɗai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo, ya ce ka aka abin nan. Ya ce to idan muka ga Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, aka yi umumi aka game, ya ce to wannan yana nihin gamewar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce al'aklu qaliluhu wa kasiru, ka ci kaɗan ka ci mai yawa, ka ci mai yawa ka ci nama, ka ci kaɗan ka yi amfani da wani abu cikin mushen. Ya ce duka waɗannan bai zamantowa ainihin cikin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayani. A taƙaice dai abin da malamai suka kawo a wannan wurin, ka ji maganganu guda biyu na malamai, amma kowa ya duba wace ya zaɓa. Kowa ya duba wace ya zaɓa.
Duka muka ɗauka ko kuma mun ɗauki wata ba mu ɗauki wata ba? Wace muka ɗauka? Na'am. Gaskiya mu ɗauki umumin ya heka hita da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Karra'i yar'a hawla al-hima yushaku an yaqa'a fihi aw tarwa yushaku an yarta'a fihi. Annabi ce halal bayyana take kuma haram bayyana take. Wa bainahuma ay bainal halal wal haram, tsakanin halal da haram umurun mushtabihat, akwai abubuwa masu rikitarwa masu kama da juna. La ya'lamuhunna kasirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Akwai waɗanda suka san su amma qalilun minan nas, waɗanda su ne malamai masu bincike, su waɗannan sun san almushtabihat ɗin nan. To faman ittaqa shubuhat faqad istabara li dinihi wa irdihi. Wanda ya nisanci waɗannan abubuwa masu rikitarwa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kubuta da addinin shi, ya kubuta da mutuncin shi. Karra'i kamar makiyayi ne, yar'a haula hima, yana kiwo bakin shingen mutane. Makiyayi sai ya zo da dabbobin shi daidai iyakan mai gona, yana arge arge yana maidota, to wata ɗan ba ta dawowa. Kaga duk wanda yake kiwo bakin gaba ana dab da yini da ya faɗa. To haka malamai suke, duk abin da yake irin waɗanga an tattauna ɗin, wai duk aje a dawo, aje a dawo, aje a dawo, wai me kai ka cin mushi? Duk aje a dawo ɗin me? Amma wai malamai suna haka ne dan komi kaga cewa ka san su malamai in suka koshi da ilimi, sai kaga wata magana aka dago, sai kaga kamar ma ana ma rainin wayo. Shi ko ba rainin, a ilimi ne ya bunƙasa a haka. To irin waɗannan abubuwan malamai suna kawo su dan ya zamanto cewa ainihin abubuwa. To mu ma yana da kyau irin waɗannan matsalolin wasu ɗin mu ɗan ƙara, ya kamata tafsirin namu mu tashi daga CE mu tai CP, mu ɗan ƙara, mu ɗan ƙara, ko ba gaskiya ba. Shekara 10 bai kamata mu tsaya wuri guda ba, za kamata a ɗan ƙara gaba. To a taƙaice da duk abu mai shubuha ka nisance shi, in ka nisance ka huta. Ba waɗanda ma ke da ba su da ilimi na a zo a masu giza, masu ilimin ma na a zo a gani irin abubuwa masu rikitarwa kyalewa suke. Yanzu ɗauki Imamu Shaukani, shigowa masallaci bayan sallar la'asar. Can hadisi ya ce maka iza dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Idan ɗayan ku ya shiga masallaci kai ya zamna sai yayi sallah raka'a biyu. Abinda muke cewa tahiyatu almasjid. Sai kuma ka samu wani hadisi, la salata ba'da al-'asr hatta taghruba ash-shams. Ba sallah bayan la'asar sai rana ta faɗi. To ka zo za ka shiga masallaci, sai ka tuna hadisin da aka ce fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, kuma ka zo kai bayan la'asar ne, kuma ka tuna da hadisin da ya ce kar ka yi sallah bayan la, kaga wannan mushtabihat ne. Shi yasa da Imamu Shaukani ya kalla, ya kalla, ya kalla, ya kalla, ya kasa ya zai, ya ce wa hada indi min al mudayaqi, ni a waje na waɗanga wagga mas'alar tana cikin abubuwa masu matsala. Yace ni in ka nemi shawara ta, al'aula adamu dukhulul masajid fi hadhihi al-awqat, kakka shiga masallacin ma lokacin ba shi. Shikenan. Shi Shaukani cewa kan ma ka shiga masallacin ba Allah asar, ba sai ka shiga ba za a yi ta tattauna kai ko kakai, yace ba ni shiga. Eh kakai. Wani kuma ɗalibi muna karatu da wani malamin mu kan waga mas'alar, yace ni in na shiga ba ma ni zamna, ai annabi cewa kakka zamna ko yace tsaye zani. To a taƙaice irin waɗanga mas'aloli, irin waɗanga abubuwa malamai suna kawo su ne ba dan kawo mamu hayaniya ko a dan wai wata rana matsatsi yana iya kama ka ka shiga cikin wanga halin. To shi kau kaga matsatsi, aya ta riga ta baka bayani, famani turra ghaira baghin wala adin fala ithma alai. In ka shiga cikin kunci, to wannan ba ma ba amfani da wani abu na dabba ba, a naman baki ɗayan kana cikin matsatsi, faman turra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ism fa inna Allaha ghafurur rahim. An baka dama. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada. Har yanzu muna bisa kan waga mas'alar, gobe za mu dasa insha Allah ta'ala. A naman ce akwai ɗaya daga cikin iyayenmu Waɗanda kusan da'awar sunna da aka yi da su aka yi ta, waɗanda shugaba ina ga kun sani Alhaji Usman Bizo, Allah ya ji kanshi da gafara, wanda shi kuma mutum ne wanda kusan kwamitin ma masallacin sahaba da shi kuma jigo ne a cikin ƙungiyar Ihya'us Sunna. To kuma yau Allah ya karɓi rayuwar iyalin shi bayan shi ma ya rasu a shekarun baya, za mu ce ko kwanakan baya, kuma yau iyalin shi ta rasu, wanda za a jana'izar ta gobe a nan babban asibiti ta Maraɗi da safe. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kanta, Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Allah ya haskaka kabarinta, Allah subhanahu wataala ya karɓi bakoncinta, ayyuka na alkhairi da ta yi a rayuwa Allah ya bata lada, kurakurai da ta yi kuma Allah subhanahu wata'ala ya ainihin yafe mata, sannan kuma doguwar jinya da ta yi muna roƙo Allah ya sa ya zame mata kafara na zunubanta. Allah subhanahu wata'ala ya alkinta bayanta, ya sa mata albarka a cikin 'ya'yanta da zuri'arta baki ɗaya. Mu kuma da muka yi saura, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu guzurin tarda su. Marasa lafiyar mu ko a gida ko asibitoci, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana. In uwan musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Mu kuma da muka yi saura, Allah ya ba mu guzurin tarda su. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.